Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan guri, kamar yadda aka gani, masu saurare, a mun shigo a yanzu sai aka yi sa'a ga shugaba na ƙasa na ƙungiya, Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu, ga kuma sakatare na ƙasa na ƙungiya, Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe, ga kuma babban shehin malaminmu a Fadilatul Doktor Abubakar Saminaka Algwaru, ga kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Fadilatul Doktor Jalo Jalingo. A daidai wannan lokaci, a kowa ya riga ya san abin da ya same mu na babban rashi aka yi. A mu uba gare mu, su kuma aboki gare su ta fuskar ainihin wato da'awa. Addu'o'i suna maimaita daga guri zuwa guri, wasu har saƙo suke bayarwa akan cewa Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa iya wahalar kenan, inda aka tafi Allah ya sa ya fi inda aka bari, abin da ya bari na zuri'a a bayansa Allah ka yi masa albarka. So akwai ɗan jawabi da nake so in gabatar takaitacce. Akwai ga Malam Ali, ga Malam Usman yana tashi, sannan da kuma Malam Ali daga Sokoto. Akwai ran da na bugo mota tun daga Kaduna na taho nan, kawai abin da ya kawo ni bayan malam ya fito daga asibiti in zo in gaida shi. Da haka da na zo sai na fara tsayawa Zamfara, sai na rage hanya, sai na kwana, na yi wani abu, da safe sai na shigo nan. Lokacin da na shigo nan muna tare da su Malam Usman da 'yan uwa da muke tare da su a nan gurin. Sai malam ya ja ni, sai ya shigar da ni nan ɗakin. Muka yi wata tattaunawa da shi, na ganin ta kai tsawon minti kusan 33, wanda 'yan uwa da muka zo da su bai da kowa ya ji ababen da yake so mu tattauna da shi ba. Ababen da muka tattauna da malam, ko Malam Hussaini ne ke ɗa gare shi, ban taɓa tattauna mai muka tattauna da malam ba. Amma wasu daga cikin 'yan uwa bayan na ban nan gurin da na faɗa musu cewa ga yanayin da na zo na samu malam, ga kuma yadda muka yi da shi, wala wasu kuka suka yi a daidai wannan lokacin. Mun sani cewa malam ya kwanta a asibitin Kudu. Ya faɗa min a nan gurin cewa likitoci consultant guda bakwai ne suka duba shi, maza biyu, mata, mutum tara kenan. Da ya kwanta a wannan guri, sannan ya ce sun faɗa mai cewa a yanayin da yake ciki, wato zuciyarsa ta riga ta samu matsalar da idan ya wuce date kaza, kuma sun faɗi cewa shawara kai dole a san yadda za a fita da shi a waje. A wannan lokacin da na zo, ni da shi yake faɗa min a nan ɗakin cewa da yana da naira miliyan 3 zuwa 4, wallahi da ba zan same shi a nan gurin. Ko da na zo na samu malam, ya rantse min da Allah, ya ce wallahi da daddare ba iya bacci, sai dai ya samu guri kawai ya jingina, ya yi kamar awa 2 haka a jingine, a zaunen yake iya bacci, daga nan shikenan ya gama yin bacci. So da na tashi, su shugabanni, wanda ya san harkar shugabanci, dole sai kana wa mutane uzuri. Zan ba da misali da kaina. Akwai 'yata wacce na haifa, duk wanda suke tare da ni sun san tafi kowa shakuwa da ni cikin ɗayana. Kuma ina zaune a gida, inda za a ba ta zaɓi cewa da mamarta ta yi tafiya ta batta da ni in yi tafiya, za ta zaɓi gara mamarta ta yi tafiya ta bani. Amma wallahi akwai lokacin da ina zaune a cikin gida, ta bar gidana ta je ce kwana 5 a gidan yayana, wallahi ban san ba ta gidan ba. Sai da mamarta ta ce min yau wance kwananta kaza ba ta gidan nan, baka ganta ba kuma baka yi tambaya ba. Sannan sai na hasaso cewa eh, ban ga yarinyar nan ba, ba ta gidan nan. To mafi yawancin wanda suke karantar da addini, za ka samu lokacin da suke bayarwa a waje don al'umma ta gyaru ya fi lokacin da su suke bayarwa a gida saboda iyalansu. Sannan kuma hatta organization ɗin, dalilin kafa ta shine Shugabanni aiki ya musu yawa, ba ka iya cewa idan kana yin wani abu ka jira sai kai ba za ka iya yin abin da za ka iya ba sai wani ya zo. Wannan shine dalili. Da na fita daga nan sai na buga wa Malam Naziru Buda waya daga Zamfara, na ce mai ga halin da na zo na samu malam a ciki. Daga nan na buga wa Imam Suleiman waya, shugaban ƙungiya na Lagos. To daga nan ne yawa Dangote magana har aka samu da haɗin gwiwar ita ƙungiya ɗin, malam ya samu ya fita ya je waje. Allah ya saka ma Dangote da alkhairi, ya dawo. So wayannan su ne ababen da suka faru a wancan lokaci ɗin. Abin da nake so, Malam Bakar Salu Zaria ya ja ayin wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Malam Bakar Giro ya bar mata guda huɗu yanzu, sannan ya bar 'ya'ya 17 a yanzu. Ga Malam Anas, eh? Ga Malam Anas a zaune, shine babban ɗa. Malam Husaini kuma duk da ba shi ba ne babba, amma ta fuskar abin da malam ya bari na karatu da karantarwa shine babba. Malam Husaini mun je koyi tare da shi kusan kwanan mu 100 a ɗaki ɗaya. Mutum ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hazaƙa ta karatu ƙwaran gasken gaske. So ni kiran da zan yi a kira ne kamar haka. Abu na farko, a gaskiyar magana, yanzu ga malam ya rasu, za a yi ta tururuwa ana ta zuwa gidan. So ka ba da wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya, idan yanzu ne masoyan Malam Giro na hakika za su bayyana, da kuma waɗanda yake dama kawai da'awar san ake yi. Irin wannan curuwar da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, an yi ta gab da zaɓe, shekara ina ganin wajejen 2015 ne da Malam Bello Al'adamawi ya rasu. In ba mu da muka zama dolen shi ba, na cikin dalilan da yasa nake girmama Alhaji Shehu Buba har yanzu. Kusan duk Najeriya shi kaɗai na sani a matsayin ɗan siyasa da wani malamin addini ya rasu. Ran da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, ya bar basussuka ana bin shi. Ya ce don Allah yana roƙo in ya mutu kafin a kai shi a rufe shi, bashin da ya mutu ana bin shi, don Allah a taimake shi a biya bashin nan. Da Alhaji Shehu Buba ya zo, wallahi bai bari ba an rufe Malam Bello Al'adamawi sai da ya tabbatar da duk bashin da ake bin shi ya biya bashin. Sannan abu na
Gidan da yake ciki lokacin da ya rasu ba nashi ba ne. Sanda muka yi yunkurin a siya wa iyalan gidan ya mallaki gidan, su mallaki gidan, ya ba da gudunmawa gurin siyan gidan. Sannan tsawon shekara 8 nan da muka to har cikin shekara na 9 a yanzu, yana cikin ɗaiɗaikun mutane da ba su yi watsi da lamarin gidan Malam Bello ba, suna bibiyar iyalan, suna kula da su don su ga cewa ba su rayu ba rayuwa ta tozarci da wulaƙanci. To irin wannan halaccin, idan mutum ya alaƙa da malamin addini, wallahi ba kowa ke da irin wannan halaccin ba. An zo an taru, Allah ya ji ɗan wane ya rasu, shikenan an yi gaba. Magana ta kusa da ƙarshe da nake so in rufe da ita, da yawa daga cikin malamai da mutane suke gani, wasu rayuwar da suke rayuwa ce ta rufin asiri. A yanzu jiya da daddare, shekaran jiya da daddare, shi Malam Bakar Salu Zaria, wajen ƙarfe 2:30 wani ya kira shi, wai da Allah kuɗin haya ne yake neman ciko, ƙarfe 2:30. To daga nan ya an tiyawa da shi mai neman kuɗin haya da dillalin. Yanzu akwai ma'aikacin da jiya yana aiki a federal government, ana ba shi albashi ya fi naira 300,000. To ana bin shi bashi. Ina so in faɗi waƙi inda malamai masu da'awa suke rayuwa ne don mutane su sani, saboda Malam Giro ko da ya bar duniya, Malam Husaini, mun sha yin magana da kai, ka sani, wani lokaci bashi yake ci don hidimar al'umma. Yanzu daga Gombe ka fito, shugaba, Allah ya taimake ka. Malam Albani Kura kwanan nan an kashe shi. Yanzu da ya mutu, hatta gwamnatin jihar Gombe da wayar iyalan shi aka tafi da ita duka. Babu wani abin da ya samu Malam Albani a harkar da'awa, a kashe shi ko a hanya kuwa, duk cikin mu nan kuwa abu yana iya samun shi. So shin haka ya kamata ya zamanto mu dinga bari idan wani a cikin mu ya faɗi ya mutu shikenan mu bari bayan shi ta tozarta?
Ai ba yadda za a yi haka. In dai maganan nan dan Allah, abin da ya same shi wallahi yana iya samun kowa a cikin mu a matsayinsa na mai da'awa. In wani a cikin mu in ya bar duniya, babu tabbas iyalansa za su wulaƙanta. Gobe ne ko wani in ya bar iyalan shi sai sun wulaƙanta. Abin da ya kamata mu shine lokacin da matsala ta toma wani, mu mu tashi mu tare ta kafin ta zo kanmu. Wannan ita ce sadaka da in wataka ta musulunci. Ina faɗar damuwa ne a inda ya kamata a ce na faɗi damuwa. Wannan shine dalili. Saboda haka ina faɗar wannan waƙi ne abin da ke faruwa yanzu. Siyasa aka yi, ga shugabanninmu nan, muna jin irin zagin da ake musu da cin mutuncin da ake musu. Wasu saboda sun fito ƙarara sun ce a yi Muslim Muslim, wasu saboda wani dalili kaza. Duk zagin da ake wa malaman addini, idan ka haɗa bin nisba zuwa ga abin da 'yan siyasa ke samu, bai taka kara ya karya ba akan abin da malaman addini ke samu. Yanzu ministoci aka naɗa, da aka naɗa, wani malamin addini aka ɗauko aka bashi minista? Nawa suke samu malaman? Amma kullum zagin su ake yi, ana ganin kamar su ne. Sannan responsibility da suke ɗauka cikin al'umma su 'yan siyasa ba sa ɗauka. Yanzu yadda ake zuwa da matsaloli gidan Malam Bakar Giro sanda yake rayu, ta yi wanda yake zaɓaɓɓe ne ɗan siyasa, ba a zuwa mai da matsala gidajensu. Wannan abu ne wanda yake waƙi, kowa ya san wannan. So yanzu al'ummar da yanzu aka waye gari, cikin abin da yake faɗa min, mamashi tana gidan haya shi wannan, kuma na san albashin shafi 300,000. Waye waye waye, yanzu yana so zai gina mata gida, ni yake so in bashi kuɗi ya jari ya waye ya waye. Yanzu muna kan hanya da safen nan, wani ya turo waya ci kuɗin sirikin shi 2,200,000, zai kai shi police station. Ni yake so in aika mai da kuɗin da shi sirikin shi zai ce mai mutunci ya ci kuɗin shi, amma ni zan rufa mai asiri. So wannan duka yana daga cikin waƙi. Ni shawarar da nake bayarwa, ya kamata a yi tunani da 'yan siyasa a jihar Kebbi da mataki na ƙasa. Malam Husaini dai gashi muna tare da shi, ko mota bai da ita ta da'awa. So saboda haka kiran da zan yi na ƙarshe, duk wani wanda yake da abin da zai taimaki gidan malam a yanzu ne zai taimake shi. Kuma duk wanda zai ji zan buga mai waya, babba ne shi a jihar nan, to zan iya buga mai matsalar waya a kan matsalar gidan nan. Ni da matawa bana yi wannan. Ni shine kiran da zan yi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Yadda malam yi amfani da lokacinsa ya karantar da mutane addini, to Allah ya tsare mutuncinsa sanda yake da dama da sanda bai da dama. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. So dan jira minti 2. Ko dan ba su haƙuri minti 2. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun saurari jawabi mai ratsa zuciya daga bakin ɗaya daga cikin matasan maluma da Allah azurta mu da su, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi. Na san lokacin da malam yake bayani wasu suna jin abun kama ana dan tsikarar su, saboda gaskiya yake faɗa. Kuma idan aure irin wannan ba za a faɗi gaskiya, a faɗi abin da ya kamata ba, ban ga inda ya kamata a faɗe ta ba. Saboda haka Malam Musa Yusuf, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kuma wani abu da na san malam da shi cikin karamomi da Allah ya wa malam, ka ƙara tuna min da shi, wato shine na damuwarsa bai so kowa ya sani. Zai iya ƙoƙarinsa wajen ɓoye damuwarsa har damuwar ta kai wani matuƙa. Ba zan manta ba, mahaifiyata da Allah ya karɓi rayuwarta, Allah ya gafarta mata, sai da ta kai kwana 3 bata iya cin abinci ba, bata iya shan ruwa ba. Wallahi ina ɗanta ban sani ba. Sannan a gidana take zaune, matata bata sani ba. Abincinta in aka kawo duka sai dai ta ba yara, kuma ta hana a faɗa wa mutanen gidan. Duk sanda zaka shiga wajenta kuma zaka same ta zaune ne akan carpet, tana kallon alƙibla, tana azkar. Duk sanda zan shiga abin da zan same ta kenan. Sai ta dakata mu yi maganan da za mu yi. To saboda haka ban iya gane wani hali take ciki. Sai da aka yi kwana 3 kamin matan gidan su gano abin da yake faruwa. Aka buga min waya, ina Abuja, na taso a firgice. Na zo na ce, Hajiya, don girman Allah ya za a ce rashin lafiya har ya kai ga kwana 3 baki iya ko shan ruwa, baki iya cin abinci, ban sani ba. Ta ce kuna can kuna ayyukan addini, bai kamata yanzu da abin da zai ɗauki hankalinka ba.
Na ce, "Hajiya, ina so ki gaya min a duniya wani aikin addini Allah ya ɗora mun da ya kai in kula da ke. Ban san wani aikin addini da Allah ya ɗora mun kamar wannan ba." Nan take muka ɗauka muka kai ta asibiti, amma kamin mu ankara mun riga mun makara, Allah maɗaukin sarki ya hukuncinsa. To na fahimci malam shi ma yana da irin wannan ɗabi'ar da al'adar. Lokacin da yake fama da wannan rashin lafiya da Malam Musa Yusuf ya yi magana a kanta, shugaba ya samu labarin rashin lafiyar. Kuma da ya samu shugaba ya samu labarin rashin lafiyar, shugaba ya ɗauke ni muka je muka samu ɗan uwa Abdulaziz Yari Shatiman Mafara. Shugaba ce masa ga halin da malam yake ciki, muna so ka taimaka mashi. Nan take ce ga kuɗi naira miliyan 5 ku kai shi asibiti a Cairo. A wurin shugaba ya kira malam ya ce ka turo akawun a saka maka. Lokacin da aka yi magana da Suleiman, ya yi magana da Dangote, Dangoten shugaba ya kira ya ce gashi an ban labarin wani malami bai da lafiya cikin malamanku, to amma na fi so magana in zan ji in ji a bakinka. Shugaba ya ce masa eh, ƙwarai da gaske malaminmu ne, kuma ga halin da yake ciki. Ya ce to muna da wata asibiti a nan gurin Lagos, mun ɗauko malum abin nan likitoci daga Turai, ban tsammani akwai wata asibiti da za ku je a duniya wacce tafi wannan, in dai wajen likitoci da kayan aiki ne. Mu muka buɗe ta saboda irin wannan abin yakan iya taso mana kan a fidda mutum waje ya ɓata lokaci saboda biza ko wani abu. To idan kun amince ina so a ɗauko shi a kawo shi nan, za mu yi jinyarsa gaba ɗaya. Shugaba ya kira malam ya gaya masa cewa to ga yadda suka yi da shi Dangote. Irin wannan maganganun ba mu yin su, amma tun da har ka ɗan fito da irin maganar kaɗan akwai buƙatar mutane su fahimce ta. Da a ce mu ka samu shugabanni kai wa maganan ba a jama'a ka yi ta haka public ba, kuma ana ɗauka ana iya sa ta a social media duk duniya su gani, to da ba zan yi wannan maganan ba, domin sirrin malam ne. Shi yasa bai gaya wa kowa bai kira ka kai kaɗai a ɗaki ya gaya maka. To da mu shugabanni ka kira kai sai mu maka bayanin abin da baka sani ba. To sai ya zama na kayi bayanin a social abin nan a nan gudun social media publicly, to akwai buƙatar mutane su me yake faruwa. Sai ya kira malam ya gaya masa cewa to ga abin da Dangote ya faɗa. Duka wani mutane da ke kiran sunayensu suna nan a raye, ga duk wanda yake da alaka da su yake so ya confirm. Sai malam ya ce a'a, shi bai so a kwantar da shi a nan, ya fi sabawa da likitocinsa na Cairo, idan za a ba shi gudunmuwa ya tafi Cairo ya fi bukatan haka. Saboda haka shugaba ya sake kiran Dangote ya ce masa to ga halin da ake ciki, malam hankalinsa ya fi kwantawa da ya je ga likitocinsa waɗanda suke Cairo waɗanda ya saba da su. A wannan lokacin Dangote ya ce to shikenan, nawa ake buƙata? Shugaba ya sake kiran malam ya ce mun yi magana Dangote ya ce nawa ake buƙata? Malam ya ce abin da ake buƙata kuɗi kaza ne, dala 8,000. Sai Dangote ya ba da dala 10,000, ya ce to ga dala 10,000 a ba malam. Shi limamin aka baiwa, kuma limamin ya turo aka danka wa malam. Bisa wannan ne sannan ya yi magana da Badaru, gwamnan jihar Jigawa, domin a ɗauki nauyin tafiyar jirginsa, wannan kuma abin da ya shafi magani da duk bukatun da ake buƙata. Yadda aka kenan aka ɗauki malam aka je aka kai shi a wannan tafiya da kake magana a kanta. Bayan ya yi wannan tafiyan ya je ya dawo, an ɗan samu watanni kaɗan, malam ya zo ya same ni ya ce ka sake wa shugaba magana, ya yi haƙuri, ni mutum ne mai larura, don Allah ya taimaka ya sake ɗaukan nauyi na in sake komawa Cairo. Sai shugaba ce to in za ka je Cairo ma ina so daga nan ka wuce Saudiya ka huta. Shugaba shi ya san buge-bugen da ya yi, malam ya zo har a nan masallaci ya yi bayani, yana cewa na je Cairo na dawo, wasu na cewa gwamnatin Kebbi ce ta ɗauki nauyina, babu wanda ya ɗauki nauyina sai ƙungiyar Izala ita ce ta ɗauki nauyina. A sanadiyar wannan shugaba ya ɗauki malam ya kai shi Cairo, kuma ya ce man in taso ni ma in zo domin mu zo mu ga jikin malam. Ni ma na tashi na je Cairo, gane ga shugaba ga malam, aka kai malam asibiti. Sannan ga ina wa yake da suna wancan bawan Allah, kuma shugaba ya ɗauki nauyinsa domin ya raka malam. So ƙarshe muka je Cairo, akan daga nan za mu wuce da malam zuwa ƙasar Saudiya domin shugaba yana so ya huta. Sai likita ya ɗaga ranar da za a yi masa aiki, zai gan shi, sai ya ƙara masa kwana 10 ko sati 2, wani abu mai kama da haka. Malam hankalinsa ya tashi ya ce to shugaba za a yi, biza ta single entry ce ba multiple entry ba ce, in har na bar garin babu dama in sake shigowa, kuma ina so in je in yi wannan umra da ka ɗauki nauyin zan je da ita. Shugaba ce babu matsala, ko wata ɗaya suka ce ka yi, ka tsaya kai wata ɗaya, na ɗauki nauyin hotel ɗinka da abincinka da duk abin da ake buƙata. Zan je Saudiyan kuma zan sake dawowa. Muka wuce da shugaba Saudiya, muka je muna gama umra, shugaba ce mu sake dawowa Cairo wajen malam. Muka sake dawowa Cairo muka same shi. Ashe likitan akwai hikimar da yasa ya ce masa sai bayan kwana 10 zai gan shi. Ya gane gajiya ce ta yi wa malam yawa, ba asalin ciwon ba ne.
Kwana 10 in ya hotel zai huta ko ba zai huta ba? Muka dawo muka samu malam ya yi kyau gwanin ban sha'awa. In za mu je masallaci na da shugaba sai mun haɗa da gudu muke ebin malam. Allah maɗaukin sarki ya bashi lafiya. Muka zauna muka ce ya jiki? Ya ce jikina ya riga ya warware, ban taɓa jin lafiya a jikina ba kamar yanzu. Duk abin da muke tsoro ɗin na likita ya gwada ya samu ba wannan ba ne, gajiya ce ashe ta mun yawa. Muka ce to alhamdulillah. Shugaba ce to zan ɗauki nauyinka ka sake wucewa Saudiyar, ka je ka ƙara zaunawa sati 2 ka ƙara hutawa, dan na san halinka, kana dawowa da an buga maka waya an ce ga wa'azi a gari kaza ko lungu kaza, ka buga mota ka kama hanya ka tafi kenan. Malam yayi godiya, sai malam ya ce ya same ni ya gayawa, ya ce wallahi sakatare hakunya nake ji, akwai abin da nake so na gaya wa shugaba na kasa gaya mashi. Menene kake so ka gaya wa shugaba aka maka ba za ka gaya mashi ba? Ya ce an rubuta min magani, a nan za a fi samun maganin mai kyau, ko a saya min na wata 3 ko a saya min na wata 6, yadda in na je zai raka ni, amma na shekara guda suke so in sha. Na ce kar ka damu, zan gaya wa shugaba. Na ce shugaba eh an rubuta wa malam magani, ana so ya sha na shekara 1, amma yana so don Allah ka taimaka ka saya masa ko na wata 3 ko na wata 6. Shugaba ce tunda na shekara 1 zai saya, na shekara guda zan saya. Nan take yasa aka faɗi bincika kuɗin maganin nawa ne aka samu. Kai ina ɗan uwa da yake tsaye haka aka yi? Wato Malam Musa Yusuf, akwai abubuwan da ba ku sani ba ne, ko ba za mu ga ba babu sama gaya muku ba. In za ku yi magana irin wannan ku rinka yin ta, ku fara samu mu a saurara, ku rinka tuntuɓar mu kamin ku zo ku fiddo da ita, sai mu muku bayanin abin da ba ku sani ba. Nan take shugaba ya bugo Najeriya, babu kuɗi hannunsa sun ƙare. Ya bugo waya gida ya ce maza SA na shi je samu masa kuɗi duk inda suke, naira miliyan 1 da wani abu kuɗin Najeriya. Ya ba da akawun ɗin masu maganin, aka sanya akawun ɗin a ciki, aka kuma turo da wannan kuɗi, kuma aka sayi wannan magani. Bayan an sayi wannan magani, likita ya ce kuma idan shekara 1 ta yi to ana buƙata ya sake dawowa. Shekara 1 ba ta yi ba, zo mu wa'azin da aka je, muka je wa'azin Kazaure, sai da shugaba sa kiran malam ya ce malam eh wai har yanzu shekara 1 nan ba ta gama cika ba ne da ba za ka koma asibiti ba? Ya ce shekara 1 nan akwai ɗan sauran lokaci kaɗan. Ya ce amma na gane akwai matsala shugaba, akwai buƙatar na koma. Ya ce akwai wasu ƙuraje duk sanda suka fara fito mun to zuciyata ta fara samun matsala, akwai buƙatar in sake komawa zuwa asibiti. Shugaba ce to don Allah in ka koma gida ka shirya ka natsu ka sanar da ni saboda mu sake komawa da kai asibiti. A cikin wannan satin ba shi ya tuntuɓi shugaba ba, shugaba ne ya tuntuɓe shi. Har wasu ƙuraje sun fito masa wanda da su yake gane ciwon ya zo zai tashi. Wa'azin ranar nake son ce ba ka zo da ba, wa'azin ranar da muka buɗe masallacin Juma'a da su yake ganewa, amma bai iya gaya wa kowa ba har sai da shugaba ya tuntuɓe shi tukuna. Shugaba ce don girman Allah ma duk matsalar ta taso ko kaka take ka sanar da ni. Yake cewa haba akar makalla, yanzu halin da ake cikin nan na damuwa, ka sai kayan abinci ka raba mana duk Najeriya gaba ɗaya, kuma a wannan halin da ake ciki za mu kawo maka damuwa? Shugaba ce ai ba ni nake yi ba, bayan Allah ne suke yi, kuma musu magana za su saurare mu, sannan dan abin da muka mallaka amfanin sa kawai kenan. Mun koma gida, shugaba shi ya wakilce shi kamar da na faɗa a wa'azi da aka yi na walima da aka yi a Sokoto. Ya dawo ran Litinin, Talata ya yi nasiha a nan da daddare, Laraba ciwon ya tashi, ciwon ya tashi da safe. Duk da haka ana sanar da shugaba cewa ga ciwon ya tashi. Ina shiga Gombe na kira shugaba na ce gafa jikin mana an ce ya tashi. Ya ce mun yi magana, alhamdulillah na yi magana da Husaini, har ma ya samu tashi ya je ya zagaya ya yi tsahara ya kuma yi sallah. Yanzu ga ni airport zan shigo Yola, da na shigo zan kira ka a waya a daren nan na yau, mu tsara yadda za mu ɗauke shi mu fidda shi Cairo, duk da lokacin bai yi ba tun da jikin ya tashi ya kamata ya kama hanya tafi. Dama na yi magana da shi, ya ce min kuma na yi magana da su Husaini cewa su tana da passport ɗin malam a kusa. Ina Husaini yake? Shi ya yi magana su tara da passport ɗin malam a kusa domin a ga yadda za a ɗauki passport ɗin malam a je a kai shi. Ina fata an fahimci wannan. So idan har akwai wani abun da ya faru na damuwa ko matsala akan malam ba mu ɗauki mataki akan shi ba, shugaba bai ɗauki mataki akan shi ba, ina rantsewa da ubangijin al'arshi sai abin da ba mu sani ba, sai ba a taɓa gaya mana ba. Ni na san akan samu ya fi sau 100, ba a taɓa samun matsalar da ta gito duk wani abin da ya shafi malam tsakaninsa da ƙungiya, ni ya yadda da ni, ni ne zai iya gaya wa sirrinsa, yana kuma gaya min zan kira shugaba an gaya mashi. Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi ba a taɓa yin kwana ɗaya ba aure da matsalar ba. So wayannan matsaloli da ake faɗa cewa ana sakaci, magana gaskiya ce, ana sakaci, amma al'umma ne suke sakacin.
Amma mu yadda muka san tsadar da wa'annan bayin Allah da wa'annan malaman suke da shi, duk lokacin da naga aiki ya mun yawa, hankali na tashi, na rasa inda sa kaina, zan ce ku bincika, wata kila Malam Giro bai da lafiya. Daga ran da aka ce ya kwanta bai da lafiya, rabin aikin da yake yi kanmu zai dawo, a jikinmu ma sai mun ji cewa za mu shiga bala'i. Saboda haka ko dan mu samu hutu ma muna da buƙatar rayuwar malamu ga mun tsare ta. Aikin da yake yi shi kadai mutum 50 ba za su iya yin shi ba. Abin da ya sa kuka ji na faɗa muku wannan magana, saboda karo ne ya tashi da wata fahimta, ya ce ashe malam ɗin ma watsar da shi suka yi, ba su damu da shi ba ne, ya ma rashin lafiya har sai wani ya zo, ina shugabannin ƙungiya suke, har sai an buga. Duk da shi da yake malami ne, ya san nauyin shugabanci, ya kuma ba shugabannin uzuri. To amma masu saurare ba dukkan su ne malaman ba, ba dukkan su ne za su hararo fiqihun da ke cikin maganarsa ba. Wannan dalilin da yasa na ga cewa akwai buƙatar mu dan ƙara haska wani abu. Sannan maganar da ya ta ƙarshe tana da muhimmanci, ku ɗauke ta very serious. Wallahi gaskiya ya faɗa. Yawanci in aka ce malami Allah ya karɓi rayuwarsa, irin wannan tururuwar haka za ga ana yi ana ta'aziyya. Amma daga ranar da aka ce babu shi, to an riga an gama. Ba ma wai yana da ya mutu ba, ko yana da rai din ma haka ne. Yanzu za ka tafi da awa kai wata 3 aka maka Allah baka dawo gida ba, da wuya ka zo gida ka samu wani ya aiko da mudun shinkafa ɗaya, ko ya tambayi iyalanka ya suka kwana, ya suka tashi. Alhali ba haka yan kasuwa suke yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Usman gidan manzon Allah ya zo, gidan kawai ya kalla sai ya gane cewa akwai damuwa. Ya ce wa Aisha radiyallahu anha, ya gidan nan yake ciki? Ta ce muna cikin godiyar Allah. Ya gano ta ki ta gaya masa hakikanin abin da yake faruwa. Ya ce na haɗa ki da girman Allah, na haɗa ki da girman Allah, ki gaya min gaskiya. Ta ce bari in gaya maka gaskiya, annabi ma har yanzu bai karya ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai na Usman, Aisha ta ce ya fita rige-rige yake da iska, yana zuwa ya fara haɗo da dabino da sauran abubuwa na kusa da za a iya tabawa aka kawo. Da ya koma raƙuma ya wallaftu da kayan abinci, har da raguna waɗanda aka yanka aka gyara. Gidan manzon Allah sai da aka cika shi da abinci. Manzon Allah ya leko zai tambaya, ce kun samu wani abu kuwa? Sai ga gidan ko ina abinci. Ya ce me yake faruwa? Aisha radiyallahu anha ta ce Usman ne. Waye gaya mashi? Ta ce yayi in gaya masa nake hada da girman Allah. Ya Rasulullah, an hada da girman Allah, magana ta riga ta kare, shi yasa na gaya masa gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake fita ya koma masallaci. Waɗanda ke kusa suka ce mun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin, yana cewa ya Allah, ga Usman nan, ni dai na yarda da shi, ya Allah kai ma ina roƙonka ka yarda da shi. Wannan ita ce ɗabi'ar 'yan kasuwa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma aka rama kalla mu a halin yanzu akwai irin waɗannan 'yan kasuwa masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Da duk sauran haka suke, da Allah kaɗai san ci gaban da aka samu. Akwai 'yan boko masu ƙoƙari, da duk sauran haka suke, da Allah kaɗai san ci gaban da aka samu. Amma ba haka ake ba. Yanzu wannan rigar taka da ka sa da wannan hular da ka saka, wani idan ya ganka haushi yake ji, ya kafi shi karatu kuma rigar ka ta fita shi kyau. Yana ganin tun da kai kana da karatu shi bai da shi, to shi kuma ya zama yana da kuɗi kai baka da shi. In ka ji yunwa sai dai a sanya za a taimaka maka. Sannan maganar da kake faɗa cewa malam ana ta bin sa ba su siga, abin da kai malamai har bashi suke ci domin taimakon al'umma, wallahi gaskiya ka faɗa. Ni inda ka san irin rayuwar da malam ya ta wajen ya zai ya taimaki wasu, da irin nauyin da yake ɗora wa kansa ya zai ya taimaki wasu, to da ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Tun da malam ya rasu, abin da ya hana mu tafiya kenan. Duk wanda muka san yana bin malam bashi sai mun nemo shi, sai ko mun zauna da shi. Ɗayan biyu, ya faɗa mu biya shi, in kuma ya fi Allah ya saka masa da alkhairi. Ina fata an fahimci wannan. Digi da Allah bai tsaye. Wato ina son koya mana darasi ne saboda an fidda magana. Nawa kake bin malam? Naira miliyan 10. Mun yi ya zama saura nawa? Mun yi zama da kai ko ba mu yi zama da kai ba? Ka kawo mana takarda rubuce ko kawo mana ba? Daga ƙarshe bayan mun zauna mai kace? Ya ce ya fi malam miliyan 10 har abada. Tun da muka zauna abin da muke yi ne, ba abin da za mu fito mu ga muku kaza muke yi ba. Amma tun da an ɗan hasko da wata magana tana iya zubar da mutuncin shugabanni idan aka samu wanda bai san yadda take ba, kuma an yi ta a social media, ba mu da zaɓi sai mun haska wa malam. Shi yasa yanzu da yanzu nake cewa malam muna maka laifi. Zaman da ya anagure ce menene? Na ce kakan yi wasu maganganu waɗanda da a ce mun tattauna tare da kai da ba za ka yi su ba, da za mu ƙara haska maka ka fahimci da abu yake. Na ce amma wallahi ba laifinka ba ne, dan kai kana ganin cewa mun yi girma ka ce ka kira mu ka ji ta bakin mu, amma ba mu taɓa neman ka cewa ka zo mu tattauna ba. Haka za ka shigo mota ka zo har Abuja ka ce ka zo ka ji shawarorin da za a baka. Mu kuma abubuwa mana yawa ba mu kira ka ba. Saboda haka ba laifinka ba ne, laifinmu ne. Kuma in Allah da sai mun ɗauki matakin gyara wannan kuskuren namu.
Muna wannan maganar da kai a nan gurin daga zamanka. To irin waɗannan su ne irin maganganun da nake magana a kansu. Akwai buƙatar mu rinka neman ire-iren su lokaci-lokaci muna tattaunawa domin su fahimce su. Wani abin kuma sirri na shugabanci, babu yadda muka iya. Wallahi abin da na gaya muku bai kai 1 bisa 10 abin da ya kamata na gaya muku ba. Sauran guda taran babu buƙata ku ji. Allah muke so ya sani kuma ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kowa ya sani ina ɗaya daga cikin aminan Malam Abubakar, kuma yanzu bisa ga bayanin da Kabiru Gombe yi, na samu sirrukan abubuwa waɗanda ba sani ba.
Yes.
Ga wannan ni ma yanzu da ni shigo nan kafin shugaba ku Kafin shugaba ka zo, ku zo, na yi magana da Nasiru Gwando a waya, ya ce za mu haɗu da ya ce kuna da laifi.
Ina zuwa sakatare. Kwarai.
To yanzu kafin zuwan ‘ya'yan shi da ainihin fasinja da ƴan abin gashi sun zamna da ni cewa ni a tsakanin mu da malam, mu faɗa musu akwai naira miliyan 1. Bisa ga wannan jawabi da aka yanzu na yahi bashi.
Allah saka da alheri.
Wallahi wannan magana da yayi
Ni na san ni ma shaida ne.
Shugaba ma shaida ne.
Ya zo ya kawo mini cewa Alhaji Sadina bin sa bashi, ga halin da yake ciki, in neme shi.
In kai magana, magana ka ta ƙarshe ce. Malam Musa, yau ne fara haɗuwa da kai fuska da fuska. Ni a Imamu Aliyu Adamu Bunza, limamin Bunza na Ahli Sunna, kuma ni a shugaban Izala na jihar Kebbi. Na yi burin in haɗu da kai ba yau ba, kuma Allah ya kaddare yau. A matsayinka matashi mai albarka wanda ya tashi babin da'awa, ka yi takatsantsan ga saki maganganu yadda nika ji ina jin ka kullum, ina sauraren ka Sunna TV, Africa TV, ina ji magana. Wallahi na yi burin in haɗa maka ka rage saki maganganu a iska, ka rinka haɗuwa da abokan haɗuwarka, ka yi ‘yan maganganu inda ya kamata ka yi su, ka bar saki maganganu a iska kowane lokaci. Wannan shi na ni guri in ni haɗu da kai in faɗe ta tsakana da kai, kuma ina roƙon don Allah ka rinka ƙayyade maganganu yadda ya kamata a rinka faɗi. Allah ya saka ma da alkhairi. Muna fata in mun bar ku mun bar gado kyakkyawa. Muna madalla a ce ku ne kuka gade mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hazaƙa da ci gaban musulmi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za yi magana ne? To kafin ta'aziya, kafin ta'aziya. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun saurari ta'aziyya daga wurin yan uwa daban-daban, kuma mun saurari shi Malam Asadus Sunnah Yusuf da irin jawaban da ya yi da kuma saƙon ta'aziyyarsa da kuma wasu abubuwa da ya bijiro, wanda alhamdulillah sakatare janar ya yi bayanai. Muna maka kyakkyawan zato, muna kuma yi maka fatan alkhairi. Kuma Malam Asadu, idan baka manta ba, duk wani abu da ya taso ni nakan aika an ce ka zo zo mu tattauna, amma bai wuce minti 30 ba ko minti 40 muke magananka, maganan kuma da babban malaminka wanda yake malaminmu ne mai ƙoƙarin karantarwa. Malami na ce maka, na ce don Allah ka nemi Malam Asadu ka ja hankalinsa wasu abubuwa, kamar yadda shi shugaban jiha ya faɗa a social media ba wurin isar da irin wannan saƙonni ba ne, saboda muna ƙaunanka, mun san ƙoƙarinka, mun san yadda tafiya take, kuma Allah ya girmama ka. To yi ƙoƙari kullum ya zamanto akwai waɗanda za su yi maka nasiha su ce gyara ka gyara. Yana da wahala dama mu kira ka mu ce ga abin da muka gani, baka taɓa cewa ba za ka yi ba. Saboda haka muna ƙara maka godiya kan wannan. Yanzu ko lokacin da ya faru daga kai sai malam ya gaya maka bukatarsa cikin sirri, ni da kai waya tsakaninmu babu sirri. Kana iya fitowa kafin ka gaya wa kowa a duniyan nan ni ne shugaba, ce ga abin da na tattauna da Sheikh Abubakar Giro, akramakumullah, da Allah da za ka yi kaza a ɗau mataki ko ƙungiya ta yi kaza, kaga da an samu sauƙi, babu wanda ya sani. Amma ka kirawa ne, ka kirawa ne, ka kirawa ne, duk waɗanda ka kira nan ni baka kira ni ba, wanda yake ni ne shugaba gare ka kuma shugaba gare shi. Ina ganin baka min adalci ba. Amma dai a lokacin tun da baka faɗa nan ba, ba zan iya cewa baka min adalci ba. Kuma ya kamata nan gaba in wani abu ya faru irin wannan ka neme ni. Sannan hatta makaranta ba gori ba, da aka tafi zuwa course ɗin Kuwait, Da Malam Usaini da kai kanka da sauran duk wanda suka yi, ai ta hanyar mu ne ƙungiya muka ce ku je don ku yi wannan course don ya ƙara muku kima da daraja. In ba mu kaunan ku, ba za mu yi wannan ba. Saboda haka duk wani abu da ya taso kuma na ya shafe mu ko ya shafe wani dan ƙungiya, to baka da hijabi tsakaninmu. Waya na awa 24, ba kai ba ma, babu wanda baya samu na waya. In ka aiko min da text, zan kira ka in ce na ansa. Kuma akwai lokacin da mutane suke maganganu da yawa akan mu, musamman a kaina ko sakatare. Ai ka ɗauki matakin da duk ya kamata, amma kafin ka yi sai da ka aiko mini cewa ga abin da ake faɗa, amma shugaba kar ka yi magana, mu za mu yi maganin su. Kuma ka ɗauki mataki, kuma ka yi abin da ya kamata, kuma mun yaba maka, mun yi maka addu'a, mun maka fatan alkhairi. Saboda haka har yanzu ba za mu gushe ba, har yanzu kai namu ne. In ka yi ba daidai ba kuma, za mu gaya maka yi ba daidai ba, kuma za mu kira ka zuwa ga ka gyara, kuma muna fatan za ka gyara insha Allah. Saboda haka ba so da ke ka ƙara wani magana ba yanzu, ba za ka ce komai ba. Eh, wannan ya ishe ka. Allah ya taimake mu, Allah sa albarka.
Malam Sani, Malam.
To shi ke. Assalamu alaikum. Eh, bana Amar ya so ya magana.
Haka na makalla, Allah ku yi haƙuri, ga malam ne ya shigo. Assalamu alaikum. Allah eh ya eh.
Waye ne?
Malam Sani hayi. Da Allah ku dan yi haƙuri, mun yi baki da Allah.
Ina sanar da ita, ina sanar.
To riƙe ta, riƙe ta.
Ka tuna lokacin da kace malam Iro ko kawo malam Kabiru ko wa'azi. In ka bari sai na mutu wajen sai da malam ya zo ɗauke ni.
Allah an ba mu waje.